Najeriya ta hana bayar da kwangilar ayyukan da ba a ɗauki nauyin kuɗinsu ba. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya buƙaci 'yan Najeriya su daina raina kowace irin sana'a. Masu fashin baƙi kan harkokin siyasa a Najeriya sun bayyana cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa dukkanin jam'iyyun siyasa damar zuwa kotu domin neman adalci. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wa Najeriya dala miliyan 500 don yi wa yara rigakafi. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Najeriya ta hana bayar da kwangilar ayyukan da ba ɗauki nauyin kuɗin su ba daga yanzu har sai ma'aikatu da hukumomin gwamnati sun nema tare da samun amincewar kasafin kuɗin su da kuma goyon baya ta fuskar kuɗi kafin ba da kwangilar ayyuka ko kuma wata maganar biyan kuɗi. Takardar umarnin mai kwanan wata 31 ga watan Yulin da ya gabata na ɗauke da sa hannun babban akanta na Najeriya Shamsuddin Ogunjimi, wadda kuma aka aikewa manyan sakatarori da shugabannin hukumomin gwamnati da jami'an tafi da harkokin kuɗi na gwamnati. Sanarwar ta gwamnati ta nunar da cewa yawan kaucewa ka'idar dokar saye-saye da sauran harkokin kuɗi a gwamnatance ta 2007 ya tilasta samar da sabbin ƙa'idoji, kamar yadda wani sakin layi a takardar ya nuna. Babu wata ma'aikata ko hukumar gwamnati da za ta sa hannu ko bayar da takardun izinin kwangila ko kuma biyan wani kuɗi ba tare da izinin yin hakan ba. Sanarwar ta ƙara da cewa kuma dole ne takardar izini ko amincewar ta tabbatar da cewa kai tsaye daga sanin ministan kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki take. Masu fashin baki kan harkokin siyasa a Najeriya sun bayyana cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa dukkanin jam'iyyun siyasar da ba su gamsu da wani mataki da INEC ta ɗauka a kansu ba damar zuwa kotu domin neman a yi musu adalci. Kalaman masanan na zuwa ne bayan matakin da hukumar zaɓen ƙasar ta ɗauka na dakatar da 'yan takara daga tsagin shugaban jam'iyyar hamayya ta PDP na ƙasa, wato Tanimu Turaki, daga tsayawa takara a zaɓen 2027.
Hukumar zaɓe akwai iyakacin huruminta da dokar zaɓe ta ƙasa ta bata. Don haka wajibin lauyoyin jam'iyyu ne su bi waɗannan dokoki sau da ƙafa, su ga INEC ta yi abin da yake iya na huruminta ne. Saboda haka idan yana daga cikin huruminta waɗannan ɓangaren duk da ta ce ta zare sunayensu daga wato harkar zaɓe, in yana cikin huruminsu shi kenan sai lauyoyi su bai jam'iyya shawara su komo su yi abin da yake daidai wanda yake kan doka. Amma idan baya cikin hurumin INEC, to sai lauyoyin jam'iyyu su garzaya kotu. Duk jam'iyyar da aka yi wa haka, lauyoyinta su garzaya kotu su nemi a taka wa INEC birki. Wannan shine abin da yake akwai, amma abin da yake na doka ba a cewa kowa ya faɗi ra'ayinsa.
Wani lauya mai zaman kansa a jihar Kano, Barista Aliyu Aminu Ismail, ya buƙaci al'umma su guji keta doka. Yana mai jaddada cewa tabbatar da adalci na hannun hukumomi da kundin tsarin mulki ya bawa wannan alhaki. Lauyan ya yi wannan jan hankali ne sakamakon yadda wasu daga cikin al'umma ke farwa mutanen da ake zargi da aikata laifin da ba a tabbatar ba. Ya ƙara da cewa duk lokacin da aka kama wanda ake zargi da aikata wani laifi, ya kamata su miƙa shi ga hukumomin tsaro domin su gudanar da bincike da sauran matakan da doka ta tanada, domin afka masa na kawo cikas da kuma tauye haƙƙin wanda ake zargin.
Abin da ke faruwa yanzu, da zarar an ce an tuhumi mutum da ana zargin mutum ya aikata laifi, hukumar da take zargin mutum da laifi tana nan, doka ta tanade ta tun da kan constitution zuwa dokokin ƙasa da na jiha. To ba daidai ba ne a ce mutanen gari, al'ummar gari, da zarar an ce ana tunanin wani ya aikata laifi su ɗauki doka a hannunsu ko su ƙona shi ko su yi komai, domin wannan shine ake ce masa ɗaukan doka a hannu. Shi ma laifi ne. Kai da ka ɗauki dokar a hannu, kai ma kana da ikon a kama ka, a tuhume ka, a gurfanar da kai a gaban kotu, domin ita zamantakewa ko a ce rayuwa babu doka ba daidai ba ne. Yawwa, doka ta tanadi komai, ta ce idan mutum ana zargin ya aikata laifi, to abin da za ka yi kai ɗan gari, samu hukuma mafi kusa Ka gabatar mata da ƙorafi. Yau to gashi muna zargin wane ya aikata laifi, su kuma za su zo ko su gayyata ko su kama. Su yi bincike, in an samu mutum da laifi ko kuma akwai zargi mai ƙarfi cewar ya aikata laifin ko akwai yiwuwar ya aikata laifin, za su kai shi gaban kotu. In ko tun a matakin bincike 'yan sanda ko hukumomin da suke harkar bincike suka gano cewar babu wannan tuhuma a kansa, to tun a nan ma za su sallame shi a cikin abin da suke ce masa investigation report, sai su yi bincike su ce su ba same shi da laifi ba wazi wanda za a iya gabatar da shi a gaban kotu.
Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya buƙaci 'yan Najeriya su riƙa mutunta ƙananan sana'o'i, inda ya ce bai kamata a raina kowace irin sana'a ba. Ya bayyana haka ne yayin jawabi a wani taron horaswa kan sana'o'i da tallafin kuɗi ga zawarawa da matan jami'an soji a Abuja. Ministan ya ƙarfafa wa mahalarta taron gwiwa kan yin amfani da damar da aka ba su yadda ya kamata. Yana mai cewa sana'o'i na taimakawa magidanta damar dogaro da kansu tare da inganta rayuwarsu. Ministan ya bayyana cewa mahaifiyarsa ta kasance tana tallafawa iyalansu ta hanyar sayar da koko da ƙosai. Ya ce jajircewar mahaifiyarsa ce ta taimaka wajen gina makomarsa har ya kai ga zama ministan tsaron Najeriya. Ma'aikatar tsaro tare da haɗin gwiwar hukumar bunƙasa ƙanana da masana'antu, wato da matsakaitan masana'antu ta Najeriya SMEDAN, su ne suka shirya taron domin baiwa iyalan jami'an soji horo kan sana'o'i da kuma tallafin kuɗi. Wani ɗan gwagwarmaya kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum a Najeriya ya yi gargaɗin cewa matakin janye tallafe-tallafe da gwamnatin tarayya ke yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba wajen daidaita matsaloli da suke addabar ƙasar a yau. Kumar Muhammad Hassan Garba ne ya yi wannan gargaɗi bayan shirin Ana Wata Ga Wata kan yunkurin da gwamnati ke yi na sake cire tallafin wutar lantarki. Muhammad Hassan ya kuma buga misali da matakin janye tallafin man fetur da na ilimi da gwamnati ta yi tun da fari. Ya ce bai haifar da wani tasiri ba wajen magance matsalolin ƙasar, illa ƙara rura wutar wahalhalu da ƙuncin rayuwa ga 'yan ƙasa. Ya ce ya kamata gwamnati ta ƙara yin nazari kan wannan mataki da take ƙoƙarin ɗauka na janye tallafin wutar lantarki.
Shi janye tallafi wani abu ne wanda idan aka janye ɗin, aka yi amfani da rara, aka yi amfani da shi ta hanyar da ta dace, za ka ga cewa an samu ci gaba. Saboda sau da yawa gwamnati tana ƙorafi ne cewa nauyi ya yi mata yawa na wato abin da suke kira recurrent misali expenditure yakan danne su ya musu yawa. To sai suke rarrage wasu nauye-nauyen don su samu su aiwatar da ayyuka wanda zai zama ci gaba ga al'umma. To amma inda ake samun matsala shine mu a Najeriya idan aka rage tallafin aka samu rarar, sai ka rasa ina rarar take zuwa. Sai ka ga mutane ba sa ganin wannan ayyuka da ake yi wanda zai taɓa rayuwarsa kai tsaye. Misali a ce an gyara musu makarantu ko hanyoyinsu, misali a ce ya gyaru da asibitocinsu da tsaro. Idan mutum ya samu wannan, duk irin misali janye tallafin da za a yi da harajin da za ka sa masa, zai ga cewa ai ga kuma wata hanya da yake mora. So gaskiya janye tallafin wato mai da aka yi, har yanzu mutane suna cikin ƙalubalensa, suna shan wahalarsa. Aka zo aka janye tallafi na ilimi wanda har yanzu wato matsalolinsa ga su nan ana gani na misali ƙaruwar faɗan daba da insecurity da yake faruwa, saboda duk matasa an kore su daga cikin ajujuwa, daga cikin jami'a. A lokacin da ya kamata a ce an samar da wato likitoci da injiniyoyi da manya-manyan mutane wanda zai zama na cewa za su san akwai wani abu a gabansu. Mutumin da yake karatun likita yanzu ba zai je kwaci waya ba, ba zai je shiga cikin ayyuka na daba ko misali ya shiga abubuwa na kidnapping ba, saboda ya san akwai wani abu da ya seta a gabansa. So ba fita daga wannan ba kuma sai suke maganar za su janye kuma tallafi na lantarki, wanda shi wannan ya fi duk wa'ancan guda biyun matsala. Abin da ya sa ya fi su matsala, shi in aka samar da shi ana samun ayyukan yi, da wanda ya karatun da wanda bai karatun ba, zai zama na cewa yana samun wani waje da yake zuwa ya je tun daga safe ba mamaki har la'asar, ya dan samu na cin abinci. Kuma idan ka yi engaging ɗinsa a wannan hours ɗin ya dawo ya gaji, ba zai je kuma ya participating a wasu abubuwa da zai zama na cewa ya samar da matsala ba. So gaskiya janye tallafin wato wuta abu ne wanda ya kamata gwamnati ta ƙara dubawa, saboda implication ɗinsa a yanzun dama gwamnati tana fama da matsaloli na tsaro. So janye tallafin wato wuta zai ƙara ta'azzara issue na insecurity a ƙasar nan, zai samar da rashin ayyukan yi, kuma zai haifar da matsalar da ita kanta gwamnatin ba za ta iya magance shi ba.
Majalisar Koli ta Shari'a a Najeriya SCSN ta ja hankalin Shugaba Bola Ahmed Tinubu, Majalisar Tarayya, gwamnatocin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki kan kafa 'yan sandan jihohi.
Majalisar ta buƙaci su kammala cikakkiyar tuntuɓa da 'yan Najeriya tare da magance damuwar jama'a kafin ci gaba da gyaran kundin tsarin mulki da zai ba da damar kafa 'yan sandan jihohi. Majalisar ta gargaɗi gwamnati da majalisar tarayya da su daina gaggawa domin batun na da matuƙar tasiri ga buƙatar adalci da haɗin kan ƙasa. A wata sanarwa da sakatare janar na majalisar Nafi Baba Ahmad ya fitar, SCSN ta ce tana bibiyar muhawarar da ake yi da kuma matakan da ake ɗauka kan batun kafa 'yan sandan jihohi. Majalisar ta ce tabbas Najeriya na fuskantar ɗaya daga cikin mafiya munin matsalolin tsaro a tarihinta, wanda aka rasa dubban rayuka, miliyoyin mutane suka rasa matsugunansu, yayin da manoma, kasuwanci da sauran hanyoyin samun abinci suka lalace. Sai dai ta jaddada cewa duk da buƙatar samar da mafita, bai kamata a ɗauki kafa 'yan sandan jihohi a matsayin mafita ta gaggawa ga matsalar tsaro ba. SSCN ta buƙaci gwamnati ta mayar da hankali kan gyarawa da ƙarfafa hukumomin tsaro ta fuskar kuɗi da ƙarin jami'ai da amfani da fasahar zamani da kuma ƙarfafa tsaron iyakoki. Ta ce wajibi ne duk wani tsarin tsaro ya tabbatar da kariya da adalci ga kowane ɗan ƙasa. Saurin fushi na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa matsaloli a zamantakewar aure, wanda haifar da nadama tare da kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin ma'aurata. Masaniyar harkokin zamantakewa Malama Aisha Awaisu ta bayyana cewa saurin fushi tsakanin miji da mata na iya janyo yawaitar saɓani da rashin fahimtar juna, har ma da saurin mutuwar aure idan ba a shawo kansa ba.
Illar saurin fushi a zamantakewar rayuwa, wato zamantakewa aure ko, gaskiya babban mummunan abu ne mutum ya zama mai saurin fushi, saboda idan ya tashi yanke hukunci abin yana tattare da dana sani. Sannan mu sani cewa gidan aure gida ne da shaiɗan ya baza komarsa, wanda yake ganin ya lalatar da zamantakewar aure, saboda burin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine da ya kwaɗaita mutane da yin aure. To shi kuma shaiɗan nan ya zo ya kafa komarsa, yake ganin wane ne da na sani zai kama shi, shine wato waye mai saurin fushi a harkar zamantakewa, wanda ya zama bai ɗauki faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da yake cewa asabru diya'un, haƙuri haske ne. So saboda haka ka yi haƙuri man ka haskaka gidanka, ka yi haƙuri ka kau da kai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai siffa ne na haƙuri, ba shi da saurin hasala. Mu yi koye miman, domin zamantakewa tana tattare da ƙalubale. Sai ka zama mai haƙuri, mai juriya, mai ɗauke kai, mai ji mummuna ya ji kamar bai ji ba, mai gani ya ga mummuna ya gani kamar bai gani ba, domin me yana sa Allah da manzansa a cikin rayuwar aurensa. Saboda haƙuri, idan kai haƙuri da 'yar wani, to da yardar Allah kai ma Allah zai sa ya rabauta 'yarka ko ɗanka da mace ta gari ko kuma miji na gari. Saboda haka haƙuri abu ne wanda yake Allah da manzansa suna alfahari da shi. Wanda ya ɗauki siffa haƙuri, Allah ya ce a ce yana gaishe shi, sannan kuma zai zama mai rabauta a duniya, zai kuma rabauci da lahira.
A wani gagarumin sumame na jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS a arewa maso yamma tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai na al'umma da ƙwararrun mafarauta a jihar Katsina, sun kashe mutane fiye da 60 da ake zargi 'yan bindiga ne, ciki har da fitaccen jagoran masu garkuwa da mutane Idi Abbas Aiki, a wani ƙazamin artabu a ƙaramar hukumar Bakori. Majiyoyin tsaro sun ce Idi Abbas Aiki, wanda aka daɗe ana kallon sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan jagororin 'yan bindiga mafi hatsari a Katsina da ma makwabciyar ta Zamfara, yana cikin waɗanda aka kashe a sumaman da aka shirya bisa sahihan bayanan sirri. A cewar majiyoyin, 'yan bindiga fiye da 200 ɗauke da manyan makamai ƙarƙashin jagorancin Idi Aiki tare da goyon bayan mayaƙan da ke da alaƙa da fitaccen jagoran 'yan bindiga Ado Aleru na Zamfara sun kai farmaki ƙauyen Guga domin ɗaukar fansa kan al'ummomin da suke zargi suna ba jami'an tsaro da masu sa kai bayanan sirri. An ce manufar harin na 'yan bindigar shine kashe jami'an tsaro, al'umma da mafarauta da suka yi wa ƙungiyoyin 'yan bindiga mummunar illa a wani artabu da aka yi a bayan ƙauyen Dawan Laila da ke Bakori, inda aka kashe sama da 'yan bindiga 40. Sai dai duk da nasarar da aka samu, an rasa rayukan mutane huɗu daga cikin masu sa kai da kuma mafarauta da suka taimakawa jami'an tsaro a yayin fafatawar. Bayan kammala artaban, jami'an tsaro sun gudanar da aikin share fage a yankin, inda suka kwato makamai da sauran kayayyaki da 'yan bindigar suka bari yayin da suke guduwa. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Shirin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tallafawa ƙasashe masu tasowa domin yaƙi da wasu cututtuka da ake kira Gavi ya sanar da warewa Najeriya dala miliyan 500 a matsayin gudunmawarsa don yi wa yara rigakafi cikin shekaru 5 masu zuwa a ƙasar. Shugabar shirin na Gavi, Dr. Sania Nishtar, da ta gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a birnin Abuja ƙarshen makon da ya gabata ce ta sanar da wannan tallafi, bayan da ta jinjina wa ƙasar a game da irin ci gaba da ta samu na fannin yaƙi da wasu cututtuka sakamakon dagewa wajen yi wa yara rigakafi. Dr. Nishtar ta ce duk da irin ƙalubalen da duniya ke fuskanta sakamakon katse tallafin kuɗaɗe da ƙasashe ke bayarwa domin kula da lafiya, shirin na Gavi zai ci gaba da taimakawa ƙasashe masu tasowa don yaƙi da cututtuka. Ta ce a cikin shekaru 20 da suka gabata, wannan shiri da ke tallafawa ƙasashe masu tasowa don kyautata lafiyar al'ummominsu ya kashe dala miliyan 2,000 da miliyan 400 a Najeriya, kuma zai ci gaba da zuba wasu kuɗaɗe a fannin lafiya na ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuwa, shugabar shirin na Gavi ta ce ƙawancen ƙasashen da ke taimaka musu ya amince da ware dala miliyan 1,000 da miliyan 200 don gaggauta samar da cibiyar sarrafa allurar rigakafi a nahiyar, a maimakon yanda a kusan kullum Afirka ke jiran a sarrafa magunguna daga ƙetare. 'Yan ƙasashen duniya 50 da suka haɗar da na Afirka 30 za su fuskanci wani tsarin biyan kuɗin ajiya har dalar Amurka 20,000 a duk lokacin da suke neman takardar izinin shiga ƙasa visa kan harkokin kasuwanci a ƙarƙashin shirin yarjejeniyar visa na dindindin na Amurka wanda Amurka ta samar. Jami'an gwamnatin Amurka sun ce matakin na nufin magance rashin fitowar biza a kan kari. Sai dai kuma masu adawa da shirin sun ce yana iya kawo cikas ga masu balaguro a kan ƙa'ida. Dokar dai za ta fara aiki daga ranar Litinin ɗin nan 3 ga watan Agusta, kuma ta shafi masu neman izinin kasuwanci na rukunin ba a wato ba ɗaya da kuma masu neman bizar izinin yawon buɗe rukunin ba biyu. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an ofisoshin hulɗar jakadanci na Amurka ka iya neman shaidar yarjejeniyar a matsayin ƙa'idar ba da bizar, kuma za a iya ƙwace bizar idan matafiya suka saba ƙa'idar wa'adin zamansa a Amurka. Amma kuma masu sa idanu kan harkokin shige da fice a cikin ƙasa da masu tallafawa harkokin yawon buɗe idanu sun ce maƙudan kuɗin ajiyar da aka ƙaƙaba ka iya hana masu ƙaramin ƙarfi, musamman ma daga ƙasashe masu ƙarancin kuɗi, buƙatar damar ziyartar Amurka. Haka kuma masanan sun yi gargaɗin cewa manufar ka iya rage ƙimar yawon buɗe idanu a duniya tare da kawo cikas ga harkokin kasuwancin Amurka da suka dogara kan matafiya daga ƙasashen wajen Amurka. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.5 zuwa 5.6 ta ma'auni ta girgiza sassan ƙasar Masar da asubahin ranar Litinin ɗin nan. Lamarin dai ya sa mutane da dama sukan farka cikin firgici. Nan take hukumomin ƙasar suka gaggauta haɗa ɗakunan bayar da agajin gaggawa tare da sanya asibitoci da motocin ɗaukar marasa lafiya cikin shirin ko ta kwana. Cibiyar binciken taurari da ilimin ƙasa ta Masar ta ce wurin da aka samu girgizar na da tazarar kusan kilomita 38 daga birnin Suez a zurfin kusan kilomita 10. Ma'aikatar lafiya ta Masar ta tabbatar da cewa babu rahoton mutuwa ko jikkata sakamakon girgizar ƙasar a lokacin da ta fitar da sanarwarta. An bayyana cewa an ci gaba da bibiyar bayanan girgizar ƙasar ne yayin da na'urorin sa ido daga wurare daban-daban ke tattara ƙarin bayanai.
Rahotanni sun nuna cewa mazauna yankin Greater Cairo sun ji girgiza ta hanyoyi mabambanta, inda wasu suka ce gidaje da tagogi da fitilu sun riƙa motsi, yayin da wasu ba su ji komai ba. Masana sun bayyana cewa yadda mutum zai ji girgizar ƙasa ya danganta da nisan da yake daga wurin girgizar da zurfinta da yanayin ƙasa da na ginin da yake ciki da kuma ko yana farke ko kuma yana cikin barci. An kuma ce kasancewar girgizar ƙasar kusan na zurfin kilomita 10 ne ya sa mutane da dama suka ji ta, duk da cewa ba a samu rahoton wata babbar barna ba. Hukumar Shari'ar Iran ta sanar da aiwatar da hukuncin kisa kan Omid Behzad da Pouria Sabad a safiyar Litinin ɗin nan bayan kotu ta same su da laifin yi wa Isra'ila leƙen asiri. A cewar kamfanin yada labarai ma'aikatar Mizan, mutanen biyu sun kasance suna tattarawa tare da aikawa hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad bayanai na hotuna da kuma bayanan wuraren da cibiyoyin soji da na tsaro na Iran suke. Mahukuntan Iran sun ce irin waɗannan bayanai sun taimaka wajen gudanar da ayyukan leƙen asiri da suka shafi tsaron ƙasar, wato da suka shafi tsaron ƙasar. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da wasu lauyoyi sun daɗe suna nuna damuwa kan yadda ake gudanar da irin waɗannan shari'o'i a Iran. Suna zargin cewa ana gaggauta aiwatar da hukuncin kisa ba tare da tabbatar da cikakken tsarin shari'a ba. Sun kuma ce rashin baiwa waɗanda ake tuhuma damar samun lauya yadda ya kamata na daga cikin matsalolin da ke haifar da tambayoyi kan adalcin irin waɗannan hukunce-hukunce. A fagen wasanni ga wakilinmu Mubarak Ibrahim Mandawari ɗauke da rahoto a wannan fage.
Barka da zuwa fagen wasanni yau Litinin, farawa da ƙwallon ƙafar Najeriya. A daren jiya ne 'yan wasan Najeriya 'yan ƙasa da shekara 20 wato Flying Eagles suka samu nasarar kaiwa wasan da za a fafata a ƙasar Ghana na wasan CAF na 'yan ƙasa da shekara 20. Wannan na zuwa ne duk da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flying Eagles ɗin ta yi rashin nasara a yammacin jiya. Za a fafata gasar ne dai a ƙasar Ghana. A wani labarin kuma, shekaru 9 da suka gabata ɗan wasa Neymar Jr ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa PSG a lokacin akan kuɗi euro miliyan 222. Neymar ya sami nasarar fafata wasanni 173 inda ya zira ƙwallaye 118 ya kuma taimaka aka zira guda 77. A wani labarin kuma da ya shafi ƙasashe, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Oranje ta ƙasar Netherlands ta fara zawarcin tsohon mai horaswanta Louis van Gaal domin ya maye gurbin Ronald Koeman a matsayin babban mai horas da ƙungiyar. A nan kuma daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan wasa Bernardo Silva a karon farko ya shiga atisayen ƙungiyar tun bayan da ya sauya shiga daga Manchester City zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A ƙarshe kuwa, ɗan wasa Benjamin Mendy ya sayar da tagullarsa ta lashe gasar kofin duniya na shekarar 2018 a kan kuɗi dala 54,000. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Madalla da rahoton na wasanni labaran namu ya kammala. Kafin mai sallama, da farko kun ji cewa Najeriya ta hana bayar da kwangilar ayyukan da ba a ɗau nauyin kuɗinsu ba har sai ma'aikatu da hukumomin gwamnati sun nema tare da samun amincewar kasafin kuɗinsu. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya buƙaci 'yan Najeriya su riƙa mutunta ƙananan sana'o'i, inda ya ce bai kamata a raina kowace irin sana'a ba. Masu fashin baƙi kan harkokin siyasa a Najeriya sun bayyana cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa dukkanin jam'iyyun siyasa da ba su gamsu da wani mataki da INEC ta ɗauka a kansu ba damar zuwa kotu domin neman a yi musu adalci. Daga ƙasashen ƙetare, shirin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tallafawa ƙasashe masu tasowa domin yaƙi da wasu cututtuka da ake kira Gavi ya sanar da warewa Najeriya dala miliyan 500 a matsayin taimako don yi wa yara rigakafin cikin shekaru 5 masu zuwa. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai nake cewa mu huta lafiya.